Abinda zaka faɗa an maka mutuwa, alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shine hamidaka wastarja. Bawanka ya gode maka kuma ya koma gare ka. Allah zai ce to shikenan. Yayi wannan? Za su ce yayi. Ubnu li abdi baitan fil janna. Wannan bawana ba fa wanda ya mutum ba, kai da kai haƙuri da aka maka mutuwa, babanka ya rasu, mahaifiyarka ta rasu, ɗanka ya rasu, malaminka ya rasu, amininka ya rasu, waye na ya rasu, kai wannan ka yi hamdala, ka koma ga Allah, baka faɗi baƙaƙen maganganu ba, baka nuna Allah bai maka ba daidai ba. Allah zai ce ku gina wa bawa na gida a gidan aljanna. Ba wai fa wanda ya mutu ba, a kai da masifar ta same ka kai haƙuri. Kuma ku sa wa gidan sunansa Baitul Hamd. Haka ina baka shawara, in ka gina gida ka saka Baitul Hamd, gidan godiya wa Allah. Ku gina mai gida ka ta fare a gidan aljanna, kuma ku sa wa gidan nan suna Baitul Hamdi. Na rantse muku da Allah ɗaya, malam, akwai wanda in ya mutu abin da zai kai shi gidan aljanna haƙurin da ya yi lokacin da masifa ta same shi ta mutuwar makusancinsa, ya yi tawakkali mai kyau. Allah ya ce a rubuta mai gida a gidan aljanna. Wannan shine sababin shiga aljanna sa, yana mutuwa zai shiga aljanna.